أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما من سوآتهما. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu dama da iko na rako shugaban majalisar malamai na wannan ƙasa da sauran ƙasashe, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, zuwa wannan birni na Bauchi a jihar Bauchi a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah subhanahu wata'ala ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna da kafa tauhidi a zukatan bayin Allah. Muna addu'a Allah cikin malam, Allah kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya da muka rako shi wannan birni, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara masa himma. Mataimakan malam, da kan mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya da muke tare da shi a Sheikh Muhammad Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansu gaba ɗaya. Daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da muke tare da shi da mataimaka da sakatarori da kwamitoci da sauran masu taimaka wannan aiki da kowane irin nau'i na taimako, Allah ya karɓi ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Jama'ar musulmi na birnin Bauchi da sauran birane da Allah ya tara mu a wannan masallaci, muna tabbatar muna da cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, yadda sunanta yake, ƙungiya ce, jama'a ne da Allah ya haɗa su Suka tashi wani aiki na musamman na gusar da bid'o'i da kuma tsayi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma tabi'un da tabi'ut tabi'in, wato wannan alqurunu thalatha almufaddala, waɗannan karnoni guda uku mafifita da Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ne waɗanda Allah ya taimake su da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koya, suka iya, suka aiwatar, suka koyar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta al'umma ce mafi alkhairi, amma a cikin al'ummar akwai ƙarnoni guda uku da suka fi alkhairi, da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi, fi riwaya khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ko kuma khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Amma gaba ɗaya al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi sauran al'ummai, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya fifita shi akan sauran annabawa. Wannan aiki aiki ne na annabawa, aiki ne na manzanni, aiki ne na sahabbai da a wasu wurare ya daɗe ba a tinkare shi ba. Sai wannan ƙungiya mai albarka, malam ya tashi yana wannan wa'azi a nisanci bid'a, a nisanci shirka, a nisanci miyagun ɗabi'u da al'adu waɗanda aka ƙunsa aka jefa a cikin addinin musulunci waɗanda ba musuluncin ba ne. Bayan wannan ya jama'a, shi tauhidi shi ne ƙashin bayan addinin musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗeba shekaru masu yawa a birnin Makka yana kira zuwa ga tauhidi. Wannan yasa duk da cewa Allah ne yake ba shi umarni, ka ce kaza, ka ce kaza, ka yi umarni da kaza, ka hana kaza, amma fa duk da haka wasu da yawa ba su yi imani da abin da yake faɗa ba, amma an samu muminai da suka yi imani da shi, har ta kai ga cewa abin da yake faɗa ɗin ya bakanta wa wasu rai, ya munana wa wasu, ya ce sun raba su da iyaye, sun raba su da mata, sun raba su da sarakuna, sun raba su da masu kuɗi. Saboda haka suka yi yunƙurin su kashe shi. Saboda me? Saboda tauhidi. Allah subhanahu wataala yana nuna mana makircin da suka yi.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Na'am.
ويمكرون ويمكر الله.
Na'am.
والله خير الماكرين.
To ga mai nuna lokaci ya nuna bisa ɗa'a da biyayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.